Yanayin halin matsin rayuwa da 'yan Najeriya ke ciki a yanzu wani babban lamari ne da ke barazanar hana samun damar cin abinci ko da sau ɗaya ne a rana. A wannan rahoto, Jakadiya ta yi duba ga jama'a masu ƙananan sana'o'i da suka haɗa da sayar da ƙuli da kanwa da maga dabino da kifi da daudawa da kuka domin ji daga gare su, shin ko ta yaya suke samun damar ciyar da iyalansu, kuma aƙalla nawa ne a rana mutum ke buƙata kafin biyan buƙatun iyalansa.
Allah ne ya kawo mu lokaci na zama rayuwa ga ta abubuwa abin da muke ci yanzu ya ma zama gashi gashi ga yadda yake.
Zan iya kashe kamar 5,000 ko 4 a maleji a taƙaice ma, misali wai ba wai irin kamar yadda kowa ake so ba a samu ba.
Wata rana dai za mu samu ɗan garin kwaki mu sha. Wata rana kuma za mu ɗan samu ɗan tuwo mu ɗan tuƙa mu ci. Idan muka samu muka ci sau ɗaya a yini, to he kuma wani safiya in Allah ya kai mu.
Mu yanzu abin da ya dame mu, wannan tsadar rayuwa da muke ciki.
Mu dai sana'a ce muke, radda Allah ba mu mu kai, radda Allah ba mu ba mu ba su kaɗan su haƙuri, haka ake tafe kullum.
Hidimar yau da gobe ta jama'a dai a yanzu ta koma kan sayen abinci kaɗai, inda sauran buƙatu aka jingine su gefe guda saboda yanayi na matsi da ake fama da shi.
Yanzu komi yayi tsada, musamman da kaga wannan ƙwallon da muna yin shi bai ma wuce mu saida shi 3, 5 ba, amma yanzu tsadar rayuwa duka 10 10 muke saida shi. Kaga ai abin da ya zo ne yanzu dai mu ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Allah dan Annabi, gwamnati ta taimake mu, ta sa mana hannu, Allah ya sa mana.
Gwamnati ta taimaka gaskiya ne, saboda taimaka marasa ƙarfi da irin gudun mota da sauransu.
Abin da ya kamata a yi na kyauta ma talaka a kyauta mai.
Wannan hali na talauci da tsadar rayuwa da 'yan Najeriya ke fama da shi na daga cikin dalilan da ya sa 'yan ƙasar ke yekuwar fita zanga-zangar kwanaki 10 da ake sa ran farawa a farkon watan Agusta da ke tafe domin nuna damuwarsu kan lamarin. Muhammad Mas'ud Abu daga Jakadiya